Na aje mota ta a wani airport, na yi tafiya, na da zan ɗauka, suka ce sai in biya kuɗi. Na ce zan biya, a bani receipt. Sai aka ce ba receipt. Na ce ba zan biya ba. Aka yi duk yadda za a yi, na ce ba zan biya ba. To dan ba da wani abu. Na ce ko ɗaya ba zan bayar ba. Na ce amma duk abin da ake biya airport ɗin Najeriya na sani, a faɗa min, amma a bani receipt zan bayar. Shine aka kira shugaban su, kaza kaza. To yanzu wai ranka ya daɗe, irin ku masu wannan ra'ayi, yanzu wannan irin gyara kuke? Na ce, look, na ce maka na zo gyara, ka bani receipt in baka kuɗi. In ba haka ba, wannan lokacin ka bata min, na kai ka kotu zaka biya ni. Yawa, da in kuɗi kake nema kaɗan, ni manya nake nema. To kullum abin da suke barazana kenan, irin kuɗin nan da kuke cewa za ku gyara, irin ku guda nawa ne? Ko yau mako guda wani ya gaya min haka a Abuja. An yi an yi in ba da cin hanci za a fitar min da kuɗi na, amma na ce a'a. Na ce ba da cin hanci na neme su ba, kuma cin hanci ba zai fitar da su ba. Sai wani ce to amma yanzu don girman Allah shekara nawa? Na ce no, ba matsala, ran da suka zama due a fitar da su ba cin hanci za a fitar. Ice a'a, ai wannan abu dai. Na ce mishi no, babu, kaka damu, ran da suka cancanta a fitar za a fita, amma ba za a ba da komai. To kullum matsalar da ake mana barazana kenan a cikin harkar aƙida, cewa ku nawa ne a Zaria, a Najeriya ku nawa?